Godiya ta tabbata ga Sarki Allah, tsiran Allah da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabinmu Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya da duk waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. ‘Yan uwa masu albarka, zan yi matashiya da ƙa'idar nan, ko in ce shimfiɗar da mai littafin Usulus Salasa ya yi, inda yake ƙoƙarin tunatar da mu masu karanta littafinsa. Bayan ya yi addu'a, ya nema mana gafaran Allah Maɗaukakin Sarki, sai ya ce ya zama wajibi ga dukkan musulmi ya san wasu matsaloli guda huɗu. Abu na ɗaya shine ilimi, mutum ya nemi ilimi wadda da ilimin ne zai san wane ne Allah Maɗaukakin Sarki. Sa'annan abu na biyu shine ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na uku shine ya san addinin musulunci tare da dalilansa. Wannan ya sauko da kai zuwa mataki guda huɗu, shine yin aiki da ilimin da ka sani, sannan yin da'awa, kiran wanda ya san wani abu daga cikin abin da kai ka sani na ilimin nan. Abu na huɗu shine yin haƙuri da cuta ko jarabawar da take cikin wannan. To wannan shine gaɓar zancen da za mu ɗora abin da za mu faɗa insha Allahu ta'ala. ‘Yan uwa masu daraja, duk almajiri ko ɗalibin ilimi da ya san wani abu, wajibi ne a kansa yi ƙoƙarin tunatar da wanda bai san wannan abin da kai ka sani ba. ‘Yan uwa, wallahi rigage da suke gefe-gefen ƙauyuka ko rigage da suke gefe-gefen birane, wallahi suna cikin jarabawan jahilci, suna buƙatar almajirai waɗanda suka san wani abu na addini da su yi ƙoƙarin zuwa wurarensu su karantar da su yadda za su bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki. ‘Yan uwa, mun samu labari ko kuma mu ra'ayul aini ne, ganau ne ba jiyau ba, waɗanda suka tashi suka shiga irin waɗannan ƙauyuka, suka samu wasu daga cikin mata suke musu tambayoyi akan abin da ya shafi farilla da sallolin farilla da kuma rukunan sallolin da kuma yaya sallolin suke. Abin da suke tabbatarwa, an tambayi wata mata nawa ne sallolin farilla a yini, ta ce guda takwas ne. Sallolin farilla wai guda takwas. Menene addu'an da kike yi bayan kin idar da sallah? Ta kama wasu ɗauke-ɗauken kame-kame wadda ba kamata a samu mutum musulmi yana irin wannan ba. Amma nan cikin birane an cika almajirai ta nan, masu koyarwa ta nan, masu masallatai ta nan, masu darussa ta nan, tabarakallah, masha Allah, alhamdulillah. Amma ƙauyukan nan suna buƙatar mu, suna buƙatar irin wannan ayyukan da muke a cikin gari, to mu ɗebe shi mu je mu koyar da su. Idan muka fita zuwa ƙauyukan nan, alal aƙalli ka ba da rana ɗaya a ranakunka na mako, ka je ka koya musu abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da kai. Idan aka samu shekara ɗaya, a cikinsu za a samu ɗalibai zakakurai waɗanda suke da ƙoƙari, kuma za a amfana da ilimin ƙoƙarinsu ko kuma da ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanashe su. Sai a ɗora su a koyar da su. Idan aka koyar da su, sai kuma su su koyar da wasu a cikinsu. Ba sai lallai kowa ya zama malami ba, amma mu samar musu da aƙida ingantacciya. Idan muka sama musu aƙida ingantacciya, aka sama musu sanin fiƙihu da yadda za su magance matsalolin ibada, tsarki, yadda in ƙabli ya kama su da ba'adi za su warware, wannan yana taimakawa sosai. Gaskiya abin takaici ne a ce a yanzu yadda muke da technology da samun yadda saƙonni suke zuwa, amma a samu mace ko namiji musulmin da bai iya ibada ba. Za a iya samu, amma yaya mu da muka san wani abu muke cikin gari da ba za mu ringa fita ko so ɗaya ba? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullum buƙatar su su samu wanda bai san abin da suka sani ba su sanashe shi. Kullum tambaya suke yi, wane ya sanar da wane, wane ya sanar da wane, ba tare da wani hasada ko abin nan a tsakaninsu ba. Amma mu mun tsaya sai hayaniya da zagin juna da wasu abubuwa da bai kamata ba. Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen irin wannan. Zan ƙarfafi wannan zance da nake yi da sanya muku wannan bidiyo wadda za ku ga yadda aka tattauna da wannan baiwar Allah da irin yadda ta amsa daga cikin amsoshin da ta bayar, wadda hakan ya ja hankali na ya kamata in kira ga 'yan uwa almajirai waɗanda suka san wani abu na addini da mu tashi mu yi ƙoƙarin fita mu je mu yaɗa irin wannan aikin da'awa. Allah ta'ala ya sa wannan tunatarwa ta yi tasiri. Ga abin da nake ƙarfafa gwiwa ko nake ƙarfafa zance na da shi na wannan bidiyo da aka tattauna da wannan baiwar Allah.
Tafiya ce muke ta mu gudu tare mu tsira tare. Abin da kuka sani ku karantar da mu, mu ma abin da muka sani daidai gwargwado mu sanar da ku ko kuma mu tunatar da juna duka baki ɗaya. Bismillah. Yanzu alwala ne zaki koya mana daga tsarki da addu'ar da na ji kin yi. Na ji daɗin yadda kika yi addu'a. Bismillah.
Bismillahi nawaitu taharatun haɗa.
A bayan gida kenan.
Ai in na dawo na ce bismillahi nawaitu sunnan wudu'i, na yi niyyan alwala. Bismillah ya zilleni ya muɗe dogon gashi kwanta in yi alwala.
Bismillah ya zillaini ya
Ya zilleni ya muɗe ni dogon gashi kwanta in yi alwala.
ya zilleni ya muɗe ni Dogon gashi kwanta in yi alwala.
Eh, ai bismillahi. In mutum ya ji an kira sallah, sai ya ce, ai ni in ina sauri in ba
Ba kya tunawa, na fahimta. Yanzu ki mana alwalan kawai. Yanzu in kai da in ka fara, in ka wanke hannun sai ka kai dogon gashi ya kwanta.
In ta Fulatanci ni sai in ce in mutum ya ji kiran sallah, har ya ce, in ya ji kiran sallah har ya ce bila babban bawa sallah. Ai in zai yi haka, bayan hakan din, in zai yi hakan din na kai ma akwai wani ma har ya ce bila babban bawa sallah shi manzon Allah. Shi kenan har yayi. To bayan nan in ya komo ya ji kiran sallah, sai ya ce bila babban bawa sallah shi manzon Allah.
To shi alwalan shi kenan an gama shi?
Allah ya ji ni kiran, Allah ya ji ni kiran sallan duniya, Allah ya ji ni kiran sallan Sai ya yi la ilaha illallah Muhammadu
lahira, amin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Bayan nan ya ji kiran sallah an kira shi. To ni iyakaci na.
To alwalan fa?
Alwalan din hakan ne.
Babu wanke su hannu, su wanke baki, su wanke fuska?
Ni na karanta dai iyakaci wannan ne. Waɗansu mutum yana sauri ba zai tuno shi maza maza.
Wai wanke alwala ɗin ɗum gaɗata?
To ai mi jangini ɓe ɗe juuɗe kam.
Na jangingo ba, min a yecca am no a nangata. Yeccam, hollam. Ɓe vi'a min a janginay yam, a janginay yam.
Nan a wanke sau uku, nan a wanke sau uku. Wannan ma na hannun dama a wanke sau uku, nan a wanke.
In an gama wanke hannun sai ina?
Sai in an gama wanke hannu mana hai nan.
Sai baki, sai ina?
Bayan nan hai nan.
Sai fuska.
Bayan nan hai a wanke Sai a komo kai.
sai hannu.
Sai a komo wannan, sai a dawo wannan. Shi kenan sai a tafi.
Dukan ku dai alwalan
ku. In za a shiga ɗaki a ce bismillah, ga kuma mai ƙurji ba ku ɗaya da ƙurjin naki na yi niyyar sallah, sai a shiga ɗaki.
In za a yi sallah.
In za a shiga.
In za a shiga ɗaki a yi sallah kenan.
Ina zuwa. In kin yi alwala a waje kin gama, in za ki shiga ɗaki sai ki karanta meye ma?
In mutum ya shiga, in mutum ya karanta, in mutum ya taso zai shiga ɗaki ai a wannan ƙofa ɗin, in zai shiga har ya ce bismillahi, gyatuma mai ƙurji, za ku ɗaya da ƙurjin naki na yi niyyar sallah.
Na'am.
Yawwa, in ya shiga kuma har ya ce bismillah, ya hau abun nan, bismillah.
In ya hau sallaya zai sallah.
Eh, Bismillah.
to.
Astagfirullah, astagfirullah, Allahu akbar, har ya tada Eh, sai ya ce, ai kin san za a tada kabbara sai ya tada.
da sallah. To.
Eh.
To,
ya sa ni kan ya ce. Allahumma salli ala, Allahumma.
Addu'ar sallan kenan ba?
Eh.
Na'am.
Ni ai in ina sauri. Yasa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin masalli, hayya yi addu'a, hayya karanta wannan, yayi haka, ya ƙirga shi kama, hayya yi haka.
To.
Allah ya taimake mu, Allah ya gafarta mu abin da ake yi a duniya da lahira.
A sallan kenan.
Eh.
In kana cikin sallan kenan?
Ya gama sallah, ya gama addu'a, hayya yi haka.
Okay.
Sai ya yi bismillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin masalli.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin masalli.
Eh.
Na'am.
Na roƙe ka Allah ka bani abin da nake neman ka, Allah ka kaushir ni abin da nake tsoro, Allah ka kaushir ni abin da ba kyau. To har ya gama shi, har ya yi Fatiha.
To. Sallan ne baki karanta min yadda ake yin shi ba. Raka'a nawa ake misali?
Yanzu Hauwa ita ta gaya mana yadda ake sallah.
Raka'a nawa?
Sallah guda nawa ake yi?
Sallah.
Guda nawa ake a wuni?
An ce, ina a wuni, ina a rana ɗaya.
A rana ɗaya.
Da safe. An ce sallan farillai guda biyu in na safe. Amma ana son ƙari in mutum yana za a ƙara biyu, biyun nan ya kama an maimaita a kai.
To.
Yawwa, na azahar.
Yawwa.
An sallah huɗu ne. Amma maimaicinsa guda biyu ne na shida.
To.
Amma sallan huɗu ne farillai.
Na gane.
Yawwa, da la'asar guda huɗu ne, ban ji wani An ce za a rage huɗu a zamar uku, ba a ce za a yi uku ba, a ce za a yi biyu, huɗu ne dama tun daga tashi na ban An tayar wani abu an ce ana rage huɗu kam na sallah azahar.
Na fahimta. Haka.
A la'asar. Yawwa. To magariba ma an ce guda uku ne, amma ana ƙara biyu a kansa.
Masha Allah.
Amma farillai guda biyu ne, ai guda uku ne. To ishai ma huɗu ne, amma farillai guda huɗu ne, amma ana ƙara guda uku a kai.
Masha Allah.
Amma waɗansu
Me sunan guda ukun da ake ƙarawa?
Guda uku, shafa'i wuturi.
Yawwa, shafa'i da wuturi ko?
Na yi niyyar sallah shafa'i wuturi.
Malama Hauwa Kulu.
To Amma mutane da yawa ana rarraba, kun son ko karatun nan ma, da karatun nan da izalan nan, ana rarraba wannan wataran. To ai ana min
Suna surutu.
Kar ki damu. Kai uskun nan.
Rarraba wannan da ake yi, kin son da duniyan nan da lahiran nan shine ake hana waɗansu su bi hanya ɗaya. Hai ashe wannan yana da kyau, wani in ya ce, in wani ya zo hai ashe wannan kan ba kyau, wanda ya ji ba kyau, wanda yake tsoron ba kyau har ya bari, wanda yake jin wanda baya yin tsoro sai ya bi wannan.